Ah, lafiya dai.
Barka da safiya, yallaɓai.
Barka dai.
Eh to, na zo ɗakin nan na kwankwasa kuma ba su buɗe ba.
Okay.
Kuma na sa reception sun kira ɗakin nan kuma ba su daga ba.
Ba ɗaga wayan ciki ba?
Eh, kodo kuma kuɗin rana ɗaya suka biya ma ba mu san ko za su yi renewing ba.
Okay. A to ai bari in checking ɗin. Bari mu gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bai Allah, bai Allah, bai Allah. No, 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 no.
Alaƙa, alaƙa. Kyakkyawan zato mu saida a zuciya sannan mu kau da hayaniya. Mu yi amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh, yeah.
Gashi dai mun mallaki komai, amma bana samun cikakkiyar nutsuwa har sai ka zo.
Idan ko haka ne baki ma abin da kuka mallaka adalci ba.
Har da kai ko? Domin ai kai ne mamallaki na.
Ni ko na san haka. Shi yasa da kin kira ni nake watsar da komai na fello a guje.
Waye miki izinin ki zauna?
Babu.
Ki tsaya a tsaye har sai an baki umarnin yin haka.
Ni ban ga laifin zama don tattaunawa ba.
Idan kika yi wasa, jikinki zai gaya miki.
Me yayi zafi haka?
Haka ma kika ce?
Mutum na fa kulle ka ba yadda za ka yi da ni.
Ka buga mana an gani. Wallahi na yadda, amma wallahi zan rama.
A'a ba mutumi na ai sai dai ka rami. Waye?
Sani ne.
Shigo. Sai mu.
Saƙo ne.
Daga gurin wa?
A na tambayi ɗan aikin ya ce saƙon yana ciki.
Wannan ai kek ne.
Haka ne. Ɗauke kek ɗin ku je ku ci.
Sauka da shi ƙasa. Kaga hoton wata yarinya ne.
Lalle ko ka samu babbar kyauta.
Na san fuskar amma na kasa tuna ina na santa.
Me yasa na ganka kamar kana cikin wani irin yanayi?
Ba wani yanayi nake ba, kawai ina wani tunani ne.
Tunanin me kake yi?
Kawai idan na duba na ga yanayin arzikin da Ubangiji Allah ya hore muku a gidanku, na ga yanayina, sai in tunanin wani abu zai iya raba ni da ke nan gaba.
Wannan wani irin magana ne? Kar ka manta shi fa soyayya babu ruwansa da arziki ko wani abu.
Ummi kenan, a wannan zamanin da muke ciki, so kuɗi suna gaba da su.
Ni dai bana son wannan magana, don Allah ka daina mai ita.
Ba ke nake tunani ba, kawai ina tunanin wasu ne daga cikin.
Ni dai gaskiya bana son irin maganar nan, don Allah don Annabi kawai ka bar magana.
Shikenan, da damuwa. Ki haƙuri.
Alaƙa, alaƙa.
Kuma daga nan sai suka fara faɗa.
Eh, kaga ai ga irin ta nan. Saboda mafi akasarin mutanen ba san me ake kira peaceful protest ba.
Wato, ka sa abin da ke ban mamaki? Ba kowace zanga-zanga ba ce ake yin wanyewa lafiya, especially ƙasashe irin namu masu tasowa.
Gaskiya ne. Tunda ai kaga yanzu gashi nan an yadda aka rasa rayuka kuma aka lalata dukiyoyi a ƙasar.
Allah ya sauke. It is very unfortunate wallahi.
Amin ya Allah, wallahi very unfortunate, abin ba daɗi.
Alhaji Ibrahim, bismillah.
Ah, to bismillah Alhaji.
Bismillah, tafaddal.
Bismillah, bismillah.
Gaskiya wannan tattaunawa ta min daɗi sosai.
Ta maka daɗi ko ta min daɗi?
Ai baka je yadda na ji daɗi ba ne da muka samu muka yi making deal ɗin nan sannan muka close ɗin shi a yau.
Ni fa tukin nan gaba ɗaya baya mun sauri saboda na matsi mu koma office mu tattauna da ma'aikata.
To kai banda kai me kake ci ne baka na zuba?
Yara 457, kuɗin makarantarsu zai kama 9,140,000.
Ba damuwa, sai ki rubuta check sai in yi signing.
Ok. Asibitin Murtala 2,700,000. Asibitin Nasarawa 1,100,000. Sannan kuma yara na daban da za a yi wa aiki ta sashen Fauziya mutum tara, Mansura mutum huɗu, sai mutum uku ta sashen Ummu Suleiman 'yan awaki.
Ba damuwa. Tunda kayanmu na Dubai sun ƙare, ina ganin sai a biya a cikin kuɗin.
Hajiya, ina kika kai kayan nan suka ƙare da wuri haka?
Na ɗora su akan rumfa.ng ne.
Ha, dama Rumfa.ng ana sai da kaya ba siyan kaya ake yi ba?
A'a, za ka iya ɗora kayanka akan rumfa.ng ka siyar, kuma za ka iya zuwa kan rumfa.ng ɗin ka saya.
Ma a ci harka yau. Zan dai duba an ga me abin yake ciki. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ne?
A, kai. Wannan me ya ciki ne haka?
A kai, me haka ne?
Ai kek ne fa.
A to kai. Me gida ne fa?
Wannan ina za ka kai shi haka?
A ban gane ina a.
Ai wannan mu ma dole ne mu je mu iya wuya da wannan. Zo mu ai mu shiga kawai.
Lafiya kuwa?
Ina fa lafiya.
Happy birthday to you, Hisham. Ina maka murnan ƙarin shekara ɗaya. Ga kek nan, ka yi shagalinka kafin abin da yake tunkaro ka ya same ka. Yau za ka samu babbar tsaraba a rayuwarka. Na barka lafiya.
Na kasa gane ma'anan wannan saƙon.
Ta yiwu wata ce take son ka, amma ba ta bayyana ba sai yanzu.
A ɓoye kuma?
Ka manta kai jarumin mutanen ne?
Ok.
Sai ki ƙirga nawa ne kuɗin sai a biya.
Ok Hajiya, ina zuwa.
Amma ka san dole sai mun sake ɗaukar sabbin ma'aikata?
Sababbin ma'aikata kuma?
Kwarai kuwa, saboda wannan project ɗin fa yana buƙatar special attention.
Ok, za mu duba mu gani.
Ai abu ne ma wanda zai yiwu saboda kana ƙoƙari wajen supporting youth empowerment.
To ai wannan ita ce hanyar kaɗai da za ka taimaki matasa a kai.
Kwarai kuwa.
Kyakkyawan zato musaida a zuciya sannan mako da hayaniya.
Yayin da ka ji guda da sowar mutane, hakika wani abin farin ciki ne ke faruwa a guri. Hausawa na cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Haka zalika kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. A matsayinmu na Hausawa, dole mu ma mu yi alfahari da shiga irin tamu. Idan na ce shiga, ina nufin irin tufafin da muke sawa tun zamanin iyaye da kakanni har izuwa yanzu, domin al'adar mu mai tafiya da zamani ce. Ba mu tsaya ga nan ba, har da kaya irin na yare daban-daban na ƙasar nan kamar Fulani, South South, Igbo, Yoruba, Kanuri da sauransu ba a bar mu a baya ba. Wannan tufafi na alfarma ana iya samun su a gidan Pakocho wajen ɗinki na zamani mai reshe a garuruwa kamar su Abuja, Gombe da kuma Kanon Dabo. Gidan Pakocho sun ƙware wajen ɗinka kaya daban-daban a na maza ko mata. Kuna iya kawo samfurin ɗinki da kuke so a yi muku ko ku ba da zaɓi a ɗinka muku wanda zai dace da ku. Kar ku manta, masu iya magana sun ce mai uwa a gindin murhu ba zai ci tuwon shi ba miya ba. Gidan Pakocho, gidan canja yanayin ado a wannan ƙarni.
Life is a stage, and when it's all set, we step up to play our part with the choices we make, the places we visit, and most of all, to the home we aspire to live in.
I am Ali Nuhu. Welcome to my world. Welcome to the world of Vento Furniture.
Come with me. Let's explore the world of affordable luxury at Vento Furniture in ICM Ikeja, Glover Road, Ikoyi, and Jabi Mall, Abuja. Vento Furniture. Think home, think Vento Furniture.
Ko mu je in raka ka bakin gate ne?
No, ta yaya zan wahalar da Shalele? Ki shiga cikin gida kawai, ba matsala.
To shikenan, ba damuwa.
Alright.
Wannan rigar ₦30,000 na siye ta. Wannan kuma ₦55,000 yake.
To duk me dalilin kashe kuɗi haka?
Au, ka fa manta yau birthday ɗina ko?
Maimakon da kuɗin nan da ka kashe, maimakon mu je gidan marayu ko kuma ka samu miskine ka ba su, da zai fi.
Naji, amma dai kai kanka ka san yin hakan a gurina tamkar kifta ido ne da rufewa, saboda muna da shi. Amma ba ma lokacin wannan ba ne tukun. Yau ɗin nan na so a ce na ɓara galleliyar mota ne 2021 model. Amma yaya Namir da Alhaji sun hana ni, ba san me hakan yake nufi ba.
Hakan kuma shine alkhairi a wajenka.
Haka dai ka ce, bari na shirya mafita.
Ba matsala. To shikenan.
Dala ina so ki min magana da Alhaji Sale Alfindiki.
Idan na tsaya na duba wasu abubuwa daban-daban da gwamnati take sawa na haraji, musamman akan kamfanonuwa da suke ba matasa aiki, yana ban mamaki.
Ha. Haba Khalid, ai wannan abun bai kamata ya baka mamaki ba. Domin kuwa idan ka duba da irin kuɗaɗen ne ake gina ƙasa. Sannan waɗansu kuɗaɗen kuma za a je a ɗauke su a kai su wani ɓangaren domin a gina wa al'umma wani abu da za su rayu da shi su inganta da shi.
To ai da haka ake yi da duk babu wanda zai damu.
A me kake nufi kenan? Kana nufin ba a yi?
A'a, ni dai ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba.
To wanda kai ba abokina ne, ni da kai ne kuma a nan gurin. Ba za mu tattauna ba mu gane mu fuskanci junanmu?
Ko da yake ai ba duka aka tara aka zama ɗaya ba, saboda akwai wasu ɓata gari duk wannan kuɗin da ake samu na haraji aljihunan suke mai da shi.
Haka ne.
Kuma kaga hakan yana jawo sarewar gwiwa ga mutanen da suke da zuciyar biya.
Gaskiya ne.
Sannan kuma in har ba a gyara wannan matsalar ba, gaskiya da mutane da kamfanonuwa da masana'antun da suke biyan haraji gaba ɗayansu ba za su samu ƙwarin gwiwar ci gaba da biya ba.
You have a point.
Wa alaikum salam. Muhammad Sani?
Alhaji, 'yan sanda ne suke son ganin ka.
Yaya? 'Yan sanda kuma? Me kuma suke so?
A sun dai ce mun suna son dai ganin ka ne kawai.
To shikenan, na san zancen. Jaka gani nan zuwa. 'Yan sanda ne suka zo wajena.
Eh.
Ai ni ban ga laifinsu ba. Ka duba irin ƙoƙarin da suke yi. Amma a ce albashi ba a gyara musu albashi ba. Ma'aikatanmu dole suna buƙatar a gyara musu albashi. Shine zai magance wannan cin hancin da irin ta'addancin da ake aikatawa.
Haka ne, amma ka san shugaban ƙasa ya yi alkawarin gyara albashinsu.
Eh, gaskiya in aka yi haka za a samu wato ƙarancin ta'addanci, sannan cin hanci zai ragu. Da shugaban ƙasa zai kyautata musu albashinsu, gaskiya da an ji daɗi, da an samu rage-ragen tashin hankali, barna, cin hanci da rashawa da sauransu. Ka dubi ɗan sanda, za a ce wai an yi posting ɗin shi gari, gidan da zai zo na babu, sai dai ya zo na a makarantu ko a nemi wani gu wajen so dirty. Ka gani? Gaskiya in aka yi haka gaskiya an kyautata musu.
Haka ne. Eh, haka ne, amma ka san shugaban ƙasa ya ƙudiri aniyar gyara musu albashinsu, kuma duk kamar yadda kake faɗa gidajensu da sauransu da wasu allowances ɗinsu, gaskiya an ɗauki mataki na gyare-gyaren duk wani kind of security haka na ƙasa.
Wallahi shi yasa
Ba ma su kaɗai ba.
Alhaji Lawan, babban magana bari in je in saurare su.
Eh.
Shugabannin ƙasa nawa suka yi alkawari aka wuce?
To Allah sa dai wannan ya cika kuma da alama insha Allahu.
To amin. To Allah ya sa.
Ai mutumina, kana nan kana ta wasu abubuwa, kai kaga abin da yake faruwa a cikin gida kuwa?
Me ya faru to?
Ha.
Ya kenan?
'Yan sanda ne suka zo gidan nan fa.
Ah, to 'yan sanda ai sun saba zuwa nan dama.
Kai, wannan fa daban ne fa, wannan irin kiran ma da na ga sun yi fa daban ne fa.
Kai.
Ha.
To ko mu je mu ga abin a to mu je mu ga me yake.
Zo ka zo ka zo mu
Kai 'yan sanda. Kai mu je mu je mu je.
So gani.
Inspector Kamal, kuma ka tsaya a waje?
Wallahi yanayin zuwan ne ya zo da wata siga.
Inspector, ban gane wace irin siga ce.
Na zo da arrest warrant.
Arrest warrant kuma?
Nawa?
Hisham.
Hisham, me ya faru?
Hisham nawa?
Hisham da shi.
Ummi, ya kika shigo rai a ɓace, me ya faru?
Hajiya, 'yan sanda ne suka zo gidan nan fa.
To na ba bakon abu ba ne zuwan 'yan sanda gidan nan. Banda abinki sai ka ce kin wani haɗa rai kamar wani abu ya faru. Nawa ne lissafin da ya bayar?
Ok Hajiya, 15,150,000 ne.
To ba laifi, yi rubuta sai in yi signing.
Ok.
Ta check in yi signing aje a ba su. Yaya ne kamar ki akwai damuwa tattare da ke?
Hajiya, zuwan 'yan sandan nan da alama fa akwai damuwa a tattare da su fa.
Damuwa?
Ana zargin ɗanka da yi wa wata yarinya fyaɗe.
Fyaɗe?
Yes.
Me nake shirin ji?
Wai Hisham ne ake zargi da wa yarinya fyaɗe? Ka tabbata ba kuskure kuka yi ba kuwa?
Alhaji, ba wani mutum da ya isa ya tunkari gidanka da wannan maganar idan har ba yana tare da ƙwararan hujjoji ba, saboda kimarka ta wuce haka. Da haka a wannan maganar tamu ba ƙarya ba wasa a ciki.
Da me ka dogara har kana riƙe shi a matsayin ƙwaƙwarar hujja?
Wannan ba magana ba ce da za mu yi ta anan, sai dai mu tafi ofis can mu je mu ƙarasa.
Kamal, ya kake wannan magana? Ka zo kama mutum, amma mahaifinsa yana tambayar ka hujja ka ce wai sai an je ofis?
Sorry sir, haka aikin yake.
Yaro saurara. Ina son ka tabbatar min da isasshen wannan maganar. Ba a ce ƙazafi ko wani abu kuke so ko wannan yaron ba. Idan har ta tabbata ƙazafi ne, wallahi ko da waye zan yi shari'a.
Ina maganar maƙarƙashiya a wannan al'amari. Ya kama ɗaki a hotel, an sami yarinya a ciki an mata fyaɗe, shi kuma ya fita ya bar gurin, kuma duk binciken mu ya tabbatar mana da cewar ɗakinsa ne shi ya kama ɗakin. Ina maganar shari? Ina maganar ƙage?
Hisham ɗin? Wallahi ƙarya ne.
Ke ki shiga taitayinki. Ni ba sa'anki ba ne.
Sai dai kai ne zaka shiga taitayin.
Ke! Za ki shiga ciki ko ba za ki shiga ba? Shiga ciki na gaya miki. Before I lose my temper.
Wace ce kuma wannan?
Alhaji, wai wannan wace irin mummunan magana ce nake ji haka?
Hajiya, ba dole ki ji mummunan magana ba. Mun tashi Allah ya ba mu shashashan yaro.
A'a Alhaji, ka yi haƙuri, kar ka ce haka. Ai kamar yadda ɗan sanda ya faɗa, zargi ne ake yi. Babu tabbas shi ya aikata wannan laifin, amma ka bari yaro fito tukunna a ji ta bakinsa. Da Allah ka yi haƙuri.
Gaskiya ni bana tunanin Hisham zai iya aikata wani fyaɗe. Gaskiya Alhaji akwai lauje cikin naɗi.
Wai me yake faruwa ne?
Mun zo mu tafi da kai ne, muna da arrest warrant.
Arrest akan me?
Akan me kake tambaya? Ba kai ka kama ɗaki a Triumph Hotel ba?
Kama ɗaki laifi ne?
Kama ɗaki ba laifi ba ne, amma fyaɗe a cikin ɗaki laifi ne.
Rape.
Alaƙa,